قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka waɗanda suke kallon wannan tasha tamu mai albarka, tashar mu na yau da kullum Africa TV 3, muna marhaba da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri zama na uku da muke tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah a cikin wannan shirin da aka keɓance ma 'yan uwa mata ko 'yan mata, ba don komai ba sai don saboda mahimmancinsu da matsayinsu da addini ya ba su da kuma irin ɗaukakar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka wa'annan mata, domin mata sun zamanto adon gari da kuma idon gari kuma iyayen gobe. Saboda haka wannan tasha mai albarka ya keɓance wannan shiri ma musamman ba don komai ba sai don saboda 'yan uwa mata, don tunatar da su abubuwan da za su zamanto za su gyara addininsu da zamantakewansu da sauransu. Saboda haka, kamar yadda muka fara bayani tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah dangane da wa'annan maganganu da suka shafi mata, akramakumullahu, a cikin shirin da ya gabata mun fara bayani dangane da abubuwan da ke sanya mata suna sakin hanya a cikin wannan lokaci, marhala cewa lokacin da suka fara kaiwa bulugi ko mu ce almurahaka. Yanzu ma akramakumullah, idan mun duba muna samun cewa yana daga cikin dalilan da ke sa mata suke karkacewa ga hanya, musamman ma 'yan mata, shine yawan zuwa wurin bukukuwan nan da ake na zamani. A za ku ce dangane da wannan lamari, akramakumullah?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ita mace da ka faɗa, ita ce mace shi sa'an da ke wasafa su a janna, ya wasafa su kamar maknun. Na fatan gani maknun shine abin da ya fara yi fure da ya fara so i buɗe. To yayin da a rufe, yayin da yake a rufe bai buɗe ba, to abin da yake cikin shi ake kira maknun. Shi Allah ya ce wa huru inu ka amsal lu'lu'in maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Ita budurwa maknun ne, farkon tashinta maknun ne, an kibanta ta, tana cikin robanta first class. To in ba ya yage ta ba, to ko yana so iso ta isai ta sabo full. Amma ya yage ta, an bar ta cici, an jagwalgwale ta kamar abincin ungulu, to ba za ta yi amfana ba, ta zama mushi, ko ungulu zai ci ta ya ci amfaninta, to ba ta wani amfani. To amma dai ta zama maknun, wani abu ne wanda zai zama na akwai alfarma, mai daraja.
mai daraja, mai
Shi sa Allah ke masa talla a cikin al'umma bayinsa, ya ce wa huru inu ka amsal lu'lu'in, ya ce mata suna nan ku bayina kamar lu'ulu'i ne, lu'ulu'i kyallin da yake kuma maknun a ɓoye suke, an tana da su, za a ba ku in ka yi sallah, za a ba ku in ka azumi, za a ba ku in ka yi haji, za a ba ku in ka yi zumunci, za a ba ku jaza'an bima kanu ya'malu. Amma mace ta fito yayin da ta fara budurwa daga shekarar 11, 12, to maknun ne. In ta bar kamar yadda nguru take cin mushe, kowane mushe da dabba ya zo ya ɗauko ta fita da ita ya lalace ta, to za ta lalace rayuwanta. Mafi yawa biki yanzu ba biki na Allah da manzonsa ba ne. Ana so a yi walima. Mata da in za a yi walima, ana walima ne mata kawai a keɓanta su, su yi walima na mutunci da farin ciki, don ana cikin biki mata su yi. Yanzu ba walima na Allah da manzonsa, na isa ne. Walima na isa, a yi rawa, a yi rawa, Kuma ba hijabi. A doko ana lika, ana gita, maza da mata a guda. A zaman lafiya? A nan ne ake canja lambobi waya.
Da wuya.
A nan ne ake doko waya. Wani katu na wuri na ɗauka yarinya don lala doguwa ce, fara mai karhanci. Tana na tana ji da kanta. Lala fitanta farko kenan. Sha a kyarab a doki lambanta. A ringa wahada ta. Haka ne mata aure wanda dama mijin baya iya biya mata buƙata. Ta gaji, ta je biki. Shi ta samu saurayi mai kada ganga mai jita. Ya iya surutu, ya iya tafiya. Shi ga shetan ya jefa mata. In ka bar miji ma me wannan miji mai katon tumi me zai ma?
Ƙwarai.
Me bai zai iya yi? Shi ka ga zayyana shaitan amalahu.
Ƙwarai.
Biki na bakarin bala'i ake yi ba. Can za ga wani ya yi haka matashi ya yi baba. Iblis ne daga tafiyansa mashi ga ya ɗauki hankali mata. To a can za a cakuɗa. A nan ne za a cakuɗa. Kuma ga kawaye iblisai. Kawayen da sun lalace dama a lalace suke. A can za su doki kawaye. A can kuma za su samu mata manya-manya matan da sun gagare gidansu masu madugu. A can wajen biki ake hada waɗannan fitina.
Subhanallah.
Saboda biki ka san wani biki ne yaran mata ka za su tafi a yanzu har da ake ciki. Walima shara ne ce a yi walima. Bai ce a yi jina ba, walima. A tara jama'a ci abinci ko mata na su yi shintu a tsakaninsu su nuna murna su 'yan dangi ne, an yi biki, an yi kaza. Amma yadda za a hadu a yi jita, a hadu da matasa, a hadu da mutane, a ta ɗauka kyamara, mace tana cikin ado, tana cikin gwalagwalenta. Wata na ma'an rena shi a sa Facebook, mata aure a sa Facebook da kyauta da komai.
Ƙwarai. Ko YouTube.
To YouTube su waye suke kallo?
Maza.
Sai su sai da za su neme ta. To yana daga cikin abin da yake rushe mujtama mu yanzu, yawan zuwa bikin da ba san kowane irin biki ba ne. Mutum kar ka raba 'ya'yanka da zumunci, amma kuma ka hazar, ka kiyayi ina ne 'ya'yanka za su je wannan bikin da ka sani. Saboda yaran mata yanzu ai lokacin shakatan su ne, kawayenta ta gayyace su nan, kawayenta ta gayyace su nan, wannan kawaye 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 ne. Ina da kyau don dan adam ba zai iya rayuwa ba da kawaye ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma san wani kawa ne, wace kawa ne za ta je don wannan bikin baka sani ba, kana kwance sha lalace maka 'ya'ya.
Ƙwarai.
A lalace maka 'ya'ya. Tarfata yana shiga gin yarinya ta lalace. Uwa uba shine wannan wayoyin. Wayoyin da kake gani tashi hankali ne. Wata fitina ce musamman yaran kanana.
Ƙwarai.
Mutum ko mawaye kai ka ringa sa wayan da za a ba 'ya'yan inda ya zama darura suna makaranta ko na abu, ka sai wayan da za ka ba yarinya. Amma wayan da akwai za a yi WhatsApp a ciki da Facebook, yadda halin da ake ciki yanzu a to ila ma rahimahullah. Ka sai na taba gan wani abu mamaki ne. Zan yi bacci na ta duba abubuwa na wasiku haka, shi na buɗe wani lokacin Facebook. Shi na gan mace da hijabi da ma hata nikabi baka, na ce fine, na ce alhamdulillah, ashe mun ci gaba a Najeriya ma.
Masha Allah.
Shi na danne kalmomin da ke fito bakinta, na gan ko gidan Fir'auna ya kaci kenan.
A ba wa'azi ne take ba akramakallah.
Ina wa me wazi?
Da niqabi kuma da hijabi aka sa kuma.
In ka ganta shi ka ce tawafi za ta yi.
La ilaha illallah.
Amma fujur fasikanci bun fim take magana.
Subhanallah.
Iskancin ta kai an da ake ma izgiri.
La ilaha.
Hijabi an ce ba Ka'aba take ba, ko tana ziyara Madina ba za ka yi musu ba. Amma kalmomin kare ma ba zai ci ba. To ya riga ta gan wannan. Kuma akwai wanda karuwai na asali sun rasa yadda za su yi, shi su fake da wayoyi suna talla magani. Su ringa kwatanta yadda namiji zai gyawa hankali matansa, mace za ta gyawa hankali mata. To in yarinya karama tana cikin wannan sanyi, a su kuma sa wannan wayan tana kallon waɗannan abubuwa. Kuma bature yanzu shi ka gani a kawai wayan nan ka gan wani yana saduwa da wata.
La ilaha.
Ha kawai don fagirci ko yana sumbantar ta. Duk waɗannan kan wannan wayan ne.
La ilaha illallah.
Akan wannan wayan ne. Yarinya kuma ta fara balaga, ta fara jin shu'ur na sha'awa. Ka sayo mata waya 70,000, 100,000 tana kallo. Ba daidai bufin suke ba.
Ƙwarai.
To abubuwan da suke lalace yara yanzu, Duk son yaran da za a yi, a ba su wayan da inda ya kama dole na makaranta ne za a nemi su ko na abu ka su musu wannan waya masu tsadan nan. Mata ne, iyayen su mata ne, ba sa jin mangara. Shagan sa ka gaba, yara suna jami'a, an ba su wani bincike, bincike nawa za su yi a jami'a nan? Malaman kuma sun sani da za su ji tsoron Allah, wani irin bincike za a ba yara kanana masu shekaru su ana neman yanci. Yarinyar yaushe za ta fahimci karatun ta gan waɗannan fujur wanda ba hijabi a tsakani, ba wani hijabi, duk wayan da kake da shi ne zai a yi WhatsApp da Facebook suka gan wannan iskancin da ake yi. Na karuwa ma ake yi. Aka kallawa ko wani rawan da ake yi yanzu, duk yadda mutum da ya kai da iskanci ai zai san duniya an canja. Ba wuce shekara 5 ba ko shekara 3 aka fara wani iskancin yanzu.
La ilaha illallah.
Kasa Hausa ba Haushi bai san wani rawa.
Ƙwarai, irin wa'annan.
Ai yanzu daga nan zuwa Niger yanzu wani rawa ke na jima'i. Rawa ke na jima'i, namiji kawo gindin sai manne gindin mace a ta tsalle a rungume juna. Lanna na gan gurgu wanda Allah ya ficine shi, gurgu ba ya iya tashi, ya kwanta sama, wani ya danne, wata ta danne shi, ana ta bala'i. Gurgu wanda Allah ya gya kunnen sa nan duniya.
Bainar jama'a.
Bai na jama'a.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kaddara mace ne budurwa tana kallon wani, ya za kare lafiya? Za kare lafiya?
Akwai matsala.
To waɗannan abubuwan wayoyin nan an zo ne a dammar rayuwarmu, an zo na cuce rayuwarmu, an zo na rarace rayuwarmu. Su suna nan suna girgin sama, suna nan suna yin yadda za su ci su ci. An bar mu mu duniya na uku muna kwance daidai da injin mota har yanzu Afirka mun kasa.
Ƙwarai.
Abin da aka tura mana kenan, mu zama yan akuya, mu zama mana wani amfani. Shi zancen sha'awa, shi zancen kuda. In ka ga mun fada abu to waje a can she mu ci mu mutu. Kuda ka san ya gan daɗi ma fado a cikin ci mutu. Abin da ake mana kenan, rayuwan kenan. Ko kuwa yarinya tana nan da hankalinta da jininta, ta samu izbu 60, izbi 5, izbi 6, izbu 30, shi a tura ta jami'a.
Dama shine nake so na muku.
Eh wallahi.
Dangane da musamman ma wannan yana daga cikin babban abin da ke bata, ko mu ce yake bata wannan marhalar da mata suke samu kansu a ciki, shine wasu jami'o'i za a samu cewa idan mata sun shiga a ciki, haɗuwa da kawaye da sauran zai zamanto ta shiga mu'mina ta fito fir'auna. Kama akwai wata jami'a da aka taɓa samu, wasu jami'o'i da aka samu wasu 'yan mata, akramakumullahu, aka bincika aka gani mafi yawancinsu suna da wannan maganin da mata suke sa a jikinsu mai hana ɗaukar juna biyu. Ɗalibai mata kuma ba a yi aure, 'yan mata da aka bincika aka ga ba mutum ɗaya aka fara samu da shi, daga baya kuma da aka bincika aka ga wanda ke da shi ba ma ɗaya ba ne, sun kai kuma shaye-shaye.
Magunguna.
Magunguna da ake sa a jiki wanda mata ke amfani da shi na rashin ɗaukar juna biyu, matan aure misali. To amma sai aka samu 'yan mata suke amfani da shi kuma ba su yi aure ba suna amfani da wannan. Kenan akwai ayat tambaya akan wannan abu a harkar makaranta.
Wannan illa hukumar namu ne. Kaga akan kallawa, me yasa ki masu Sardauna addu'a, shugabannin namu ne akan kallawa. Duk jami'an da suke arewa, shi aka bari in kana arewa maka doki irin al'ada ka da addinin ka zaka shiga jami'a. Iskanci ne kawai da iya yi. Mun ba turawa ba ne. Bature, kafin bature ya ci gaba muna da addinin mu. Muna da abin da ake kira addinin mu shekaru 100 da ya wuce. Shekaru 500, 600 muna da addini. Muna da Qur'ani, muna da rubutu, muna da komai kafin bature fito cikin ganyensa. Ba dalilin za mu zo mu zuba da wannan addini da ilimin da rubutun da fahimtan, mu zo kawai da kan kyan waye-waye mu zo mu lalace mu kita ma rayuwar mu ba. Duk jami'an da suke arewa za a iya kafa wannan dokokin. Kuma alhamdulillah har yanzu in ka shiga jami'a akwai ruhi na matasa masu son Allah da wasu malamai wanda suke so a ringa amuru bi ma'ruf wa nahy anil munkar, amma ba su haɗin kai.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan dole dole ne, kuma dokan kasa ba wannan dama cewa ko ajininsa, saboda haka jami'a ba an ce jami'a ko zai fujur ba ne. To sha ko yarinya ta zo gidansu ta iya sallah ta komai zakka kura ce ta zo a jami'a ta fara bin abin nan a kawayenta da irin waɗannan yaran da suke baba kaza masu tafiya suna rawa titi. Sha ga yarinya ta fara da tun da gidansu ba ta saba da wannan abu ba, ta fara da wannan illa ma rahimahullah, ta fara waɗannan abubuwa. Wannan bakarin bala'i ba ne.
Ƙwarai.
Shi yarinya ta kama kanta kuma ya kasance iyaye Suna zuwa jami'a sun san me yaran suke yi, ko suna kai su jami'a suna ɗauko su. Don ba yadda suka bari yarinya kawai ta je makaranta ta dawo, ba a tambaya me take yi kuma makarantar me ake yi ba ka sani ba. Eh, wannan ba zai yi ba, wannan ba zai yi ba. To wannan sharrin marahil jami'a ne. To Allah ya sa yan uwa kuma suna na tsaye suna taimakawa. To abin da za a yi, shugabanni ne, alhamdulillah, har yanzu wanda zai hau mulkin Najeriya za a gani in an samu 10, to takwas duk musulmi ne. Su tsaya, Allah zai tambaye su, su gan cewa jami'o'in namu da makarantun namu a sarkake su. Muna buƙatar likitoci na mata, muna buƙatar likitoci, muna buƙatar injiniyoyi, muna buƙatar mutanen kirki na matasa. Amma yayin da za a bari makaranta shi wajen da ake zina, makarantar da ake shan ƙwaya, makarantar da ba ana sata jarabawa, makarantar ba za su yi karatu ba, makarantar da aka haɗa kan da talibai don ba ta haɗa kanta ta malamin ba, ta zo tana fama da cuta sida ko kaikayin gaba, me za a yi da ita? To saraka ba zai yiwu ba shi an tsaya akan jami'o'in fa, saboda ba wanda ya faranta mana cewa muna jami'a mun samu yanci mu zama baturu, baturu a jininsa da ba jinin mu daban. Ina daga cikin lalace yara mutum da in yara sun tafi jami'a can kuma wasu ma suke gyaruwa ma, saboda sun fada annu yanwa na yanwa wanda suke dawa masu hankali. Yanzu a gan jami'an ma wani a daga can zai haddace Kur'ani, ga masallatai, ga tilawan Kur'ani, musabaka ma yanzu a gan jami'o'i suke yi. Alhamdulillah, wanda da shekaru 50 da ya wuce, shekaru 60 ba a isa yi wannan ba. To wannan ni'ima ce, amma kuma gwamnati ta taimaka da malamai da shugabannin jami'o'in na su za su taimaka a samu wannan nasarar. Allah ya samu dace.
Amin, amin. Akramakumullah. Akramakumullah, daga cikin abubuwan da suke bata tarbiyya a wannan shekarun shine yawaita zuwa ko muke zuwa wurin bukukuwan idi. Misali, akwai wasu su bata zuwa wurin biki, domin wasu mata suna nan, 'yan mata na nan duk sati suna zuwa wurin abin ga fati nan da suke zuwa. Amma akwai wasu bukukuwa da ake na musamman kamar na ranar idi da sauransu. To wasu Wajen wasanni, irin wasanni ko wuraren shaƙatawa, irin wuraren nan da ake zamna a shakata ana hutawa.
wajen wasanni.
To wuraren da za su haɗu da ɓata gari, su kuma su rinka ɓata musu.
Wala malam, shaitan da ya sa mana turku da yawa da wannan wurare yana daga ciki. To amma malam, abun kana kakkawo abubuwan da wannan abubuwan duk ba wani abu ba ne malam, shi dai mutum roƙo Allah. Amma wannan wurare ne wanda suke lalace yara, musamman matasa. Wannan waya daga can ake haɗuwa da zancen waya. Shi sa inda kana sai 'ya'yanka su tafi, ka samu mutane kannin su da yayin su kai su su dawo da su. Amma ba haka, daga can ake lalacewa, can na ake lalace su. Wani ma daga can ranar idi wannan, musamman karaman sallah, da an fito yawon sallah na ana ake lalace wansu. A lalace ta, a lalace mustakbalta, a yi zina da ita, a lalace ta da sunan lokacin farin ciki, farin ciki da saba ma Allah, farin ciki da saba manzon Allah, farin ciki lalace gidanka. To duk irin waɗannan karon kallawa shi mukita masu tashi, ‘ya'ya na kowa ne. Duk mutum da ya gan irin wannan alamomin, e ƙoƙari gan saya cewa shi mai amru bi ma'ruf wa nahy munkar. Shi Bahaushe ko makocinka ne ya gan ‘ya'yanka sun lalace, wani sunan sa kara, wai zai doso ya gaya ma ba. She an lalace lokacin da an rasa yadda za a yi. She ce dama yana ganin shi tsoro yake ji, waye waye waye. Ima kwana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi." A ji tsoron Allah mana. An ga abu da ba daidai ba, a yi tagyirinsa. Amma ba da zaka bar mace sakaka haka. An gani mutum makocinka ne ko na abu ne, an gani abin da yake lala lokacin da iyaye ba sa nan, tana kaza, sha yi ƙoƙari. Haka ne malamai. Malami amana ne, duk komai kake koyarwa amana ne. Malaman jami'a su amana na laidar masu, kar su duba albashi. Malamin jami'a zai tarbiya al'umma ne, don ba kasa ɗaya ba ne. Amma malamin jami'a zai zama kuya, ya amfani da ilimin da Allah ya bashi, ya kada yaran mata, ya ce shi sun ba da haɗin kai kafin ya ciyar da su jarabawa. Wallahi sai Allah yana jiran su. Inna rabbaka labil mirsad. Amma malami ya zama rabbani, mai tsoron Allah, ko geography kake koyarwa, kana koya al'umma su sai rayuwansu, kuma ka taimake su, ka shirya da su, kana da lada. Amma irin wannan rayuwa na bature, ka kada yara ba gairi ba dalili, a san yadda za ka yi wajen jarabawansu, ka san yadda za su kada su don su ba da kai ka yi zina da su.
Wala Allah zai taimake ka. Allah ba zai taimake ka ba. Allah zai kama ka ranar tashin kiyama.
Ƙwarai ku.
Allah ya samu dace.
Amin, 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 akramakumullah. Daga cikin matsaloli, akramakumullah, kun kawo matsalar waya. Wannan wayan hannu da yanzu ya yaɗu kusan ko'ina. To yanzu za ku samu cewa mafi yawanci ko 'yan mata idan ta ga misali ita tana rayuwa ba tare da waya ba, har yanzu dai ƙawayen za su rinka ɗaukar ta wata bagidajiya.
Ƙwarai.
Ke har yanzu baki da waya, kaza kaza.
Eh, eh.
Kuma baiwa Allah, iyayen nata talaka ne. Baya da za ta samu wannan waya kenan. Wannan ma zai sa dole sai ta saki hanya ta je ta yi soyayya da wani wanda ba zai sai mata waya, kuma wannan wayan ba za a sai mata shi a kyauta ba.
A sai mata.
Dole sai sun wani amfani da ta ko lalata ta kafin sai mata wannan waya, akramakum Allah.
La ilaha illallah.
Kamar ya za ku ce kamar wannan waya akwai yadda su mata ya kamata ta rayu ko dole ne su mata yanzu wannan zama?
Allah da ya sauke. Aka kara wani rayuwa ne. Rayuwa shekara nawa zuwa nan waya zama fitina. Daga nan shekara ya zama fitina. Waya yaushe ya fara fitina?
Allah.
Kuma yara mata suna nan, wala akwai matan da ba ruwansu dan zancen wayan, kuma suna wayayyu ne kuma.
Ƙwarai.
Wayayyu ne kuma. Labarin za su iya je radio da komai su ji ko karatu. Ba yadda za a iya ce wai shi kenan shi wayan ya zama mana rayuwa mun babu shi shi mutuwa.
Ƙwarai.
In babu shi shi rijiya.
Ƙwarai.
Ah, silahi zuka dai na akar kallawa.
Allah.
Abu ne da ga amfaninsa ga illansa. In kana ganin ba za a karu da amfaninsa ba, to kar ka fada kan illa. Wannan musamman kawai da kake magana. Da wasu kuma iyayen mata fitinannu. Wani suna gan cewa domin 'ya'yansu su samu masu zuwa zance. Ya gan ita take zazzare to duma a siyo ma 'ya'yansu waya.
Waya.
Ita mace ba ruwanta tun da 'ya'yanta sun sami ciki ba za a jinjina zuwa ubanta ba. Na uba namiji za a jinjina zuwa gonta. Saboda ba abin da ya dame ta. Saboda haka wannan abu malam waya da bai zama daruri wanda za a lalace gida ba. Akwai wayan da za ka ringa ji na abin da ya shafi abin da maslaha na da'awa. Amma waya zai kawo akan fitina shi lalle ne yara mata kanana ba su wannan waya ko matasa. Wannan abun ba daidai ba ne jama'a. Allah dai kare mu, Allah kiyaye.
Amin, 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 akramakumullah.
Allah ya samu dace.
Hakan kula daga cikin bayanan da kuka yi kun kawo bayanan jami'a. To wasu kuma iyaye kwata-kwata ko da 'ya'yansu suna son su je jami'a su yi karatu, sai su rinka cewa to ba za su ma je kwata-kwata tunda sun je jami'a za su zamanto sun ɓaci. Sai su hana ta daga ta tana son ta ci gaba da karatunta don ta amfanar da ƙauyensu, domin babu wani likita mata, maza ne ke karɓan aihuwa ko wani abin da mata ke yi maza ke yi. Tana son ta yi ƙoƙari ta samu wannan ilimi. Iyayen kuma su hana ta ce a abada za su aurar da ita ba za ta yi wannan karatu ba.
Ta yi wannan kuma ba kuskure ba, ana auna maslaha ne. Kaga lokacin da aka kama arna Makka wanda za su zo su yaki manzo Allah su kashe manzo Allah baki ɗaya, gazwat Badar. Sun zo ne su rushe addini ma baki ɗaya, ba wai su a kashe annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna tinkawo, suna tinkawo cewa su ne Larabawa. Da suka zo da aka kama su a Badar, aka kawo su Madina, suna da ilimi na rubutu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan ku koya ma yara musulmi rubutu, a koya masu ilimi. Shi ne sakamakon da suka fasa arne ne kafiri wanda ya zo zai kashe annabi Muhammadu, zai kashe annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma yana da wani abun da ake buƙata, shine ilimin rubutu.
Ƙwarai.
Shi aka faranta masu koma 'ya'ya musulmi. Saboda me? Arna ne za su iya cuci 'ya'ya musulmi, amma akwai murakaba.
Ƙwarai.
Yayin da za a koya masu, ai musulmi suna zaune suna ga abin da suka koya masu. Saboda haka duk abin da yake da amfani na ke da ina da fitina. Sa Boko Haram hauka suke. Duk abin da yake da amfani kuma yana da cutarwa, to gwadawa ake yi a ɗauki amfaninsa a yadda wannan. Yanzu kuce mu bari zance rayuwa ce. Bindigan da kuke zuwa kuke yaki da bomb da kuke yi na gidan iyayenku ne?
Ƙwarai.
Ta kaka kuke yi? Musulmi mu zauna haka? Bam da komai a zuwa kashe muka yaran mata. Kun ce duk bom, yanzu ka ce duk boko haram ne duk farko a ƙarshe sa. Bombun da kuke sa zikita da kusa yara mata ke tashi yaƙin nan, na gidan iyayenku na ke?
Ilimi aka yi shi da shi, da boko aka karanta aka yi shi.
Na boko. Wannan abin da kuke tukawa na sojoji da uniform da kuke saka, uniform a Najeriya ka dinka shi ne?
Ƙwarai.
Wannan yadin da gina ne? Kuma kuna koko da Yahudu ma bai kamata musulmi sa wannan kayan ba. Me yasa kuke? Inda musulunci da gaske kuke, me yasa kuke wannan?
To Allah dai ya sauke, akramakumullah.
To saboda haka ba dalili ba ne. Inda amfani na abin da ya shafi jami'a za a ware a saya a kula, ba laifi ba ne.
Ƙwarai.
A ce yarinya a kai ta kuma zo wata ta gaya mu Ta ce wallahi kullum ubanta ya kawo ta jami'a ya sa ta, ce na barki da Allah, ki kula da sha'anin Allah. Shi je dawo har ta gama makaranta, yanzu na auren ta.
Allahu akbar.
Karatu zurfi kuma ta yi.
Masha Allah, tabaraka.
Wannan shi ne daidai.
Ƙwarai ƙwarai, Allah dai ya taimaka. Mun gode ƙwarai, aka kula dangane da wannan bayanai da kuka. Allah ya saka da alkhairi. Ana nuna mana lokaci mu yayi, za mu dakata a nan sai zuwa darasi na gaba insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Ayan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci na tasha, a tashar tamu na Africa TV 3, muna yi muku neman afuwa kan cewa za mu dakatar da wannan shiri a nan tunda ana nuna mana lokaci yayi, sai zuwa darasi na gaba inda muke sauraron bayanai daga babban malamin a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi dangane da wannan bayanai da tunatarwa da faɗakarwa da ilmantarwa da yake mana. Allah dai ya saka mai da alkhairi, ya sanya wannan lada a cikin mizanin shi na lada. Da ku da yan uwa masu kallon mu a baki ɗaya, mu haɗu a darasin mu na gaba insha Allah, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye wanda yake da alaka da yan uwa mata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.